Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga Ta Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 17, a yau insha Allah za mu tashi babi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani irin tausayinsa ne ya rufe ni, mai ya rage mana yanzu babu sai shaguna uku da gidansa na Goron Dutse da bai karasa ba. Ban damu da yawan maza da ke wajen ba, haka na nufi wajen su. Ina zuwa na fashe da kuka, su kuwa suka kuwa baje suna ba mu haƙuri akan mu yarda da kaddara. Nasir bai dago ya kalle ni ba, na tsugunna a gabansa ina, "Nasir, ka yi haƙuri don Allah, ka yarda da kaddara, Allah yana sane da mu. Don Allah kar ka saka damuwa a ranka." Wani irin murmushi mai ciwo yayi, ya dago da jajayen idanuwansa ya kalle ni. "Da ima komai ke ga ya samu bawa daga Allah ne. Duk abin da ya faru da ni Allah ne ya hukunta zai same ni. Ban san zan samu dukiyar nan ba, Allah ya bani. Don kuma ya jarabce ni, ba zan yi fashi ba. Zan ƙara gode masa da har muka yi irin wannan gobarar daga ni har iyalina babu abin da ya same su, alhamdulillah. Iya rai da lafiya dai ba mu, Na'ima arziki ne. Shiga shikan musulunci akwai yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau." Tausayin Nasir ya sa na kasa miƙewa, irinsa kawai ya nuna dauriya yake kawai, amma yana cikin tashin hankali. A haka na miƙe na koma gidan. A ranar na ci kuka kamar raina zai fita. Na yi nadamar dawowa rayuwar Nasir. Da zuwa na ya zo ya zame masa masifa, ta ya zan manta Nasir a rayuwata? Nasir kuwa kamar yadda ya alkarwanta, washe gari ya nufi Goron Dutse, tsohuwar unguwarmu da muka yi gobara, gidan da yake ginawa a ƙasan layin da rufi kawai aka yi. Ya je shagon sa na Sabon Gari ya ɗauko kuɗi, nan da nan aka fara saka mana sila. Aka yi filasta, ko fenti ba a yi ba muka tare a haka. Tijjani ko ɗan kuɗin da yake tara a banki ya ciro, ganin da ɗan yawa ya sa ya kama ƙaramin gida saboda bikinsa da ake yi. Ya ɗan yi hidimar biki da canjin hannunsa, sauran kuma ya kafa kanta a nan ƙofar gidansa ya zuba ɗan abin da ba za a rasa ba. Yan unguwar da yake zaman mutunci da su ne suka masa komai da dangi ya kamata su masa. Sati 2 da aurensa yana kan benci zaune ga an sauke Hajara da Safiya a taksi sun nufo wajensa. Hajara kuwa na washe masa baki. Tijjani sakin baki yana kallon su har suka karaso, cikin mamakin mai ya kawo su wajensa. Ya ma aka yi suka san gidan da ya koma nan ko bai san tsohuwar unguwar da ya baro nan suka je aka kwatanta musu ba. Daga yanayin fuskar Tijjani sa ita ma Hajara ta haɗa rai, tana son amfanin da ƙarfinta na uwa saboda Tijjani ya shiga hankalinsa. "Baka gane mu ba ne ka saki baki kana kallon mu?" "Ba dole na saki baki na kalle ku ba Umma, ai na ga ban san da zuwan ku ba. Kuma ke ma kin san halin da muke ciki kuka kwaso kuka taho. Umma, kin ga kayan da na kasafta nake siyarwa duk a dalilin tsanar da kika yi wa Na'ima kika jawo mana. Dan ubanka zaka wuce mu je ko tare ni zaka yi da surutu. Mu sha wannan uban tafiyar ka tsaya kana min zancen banza." Hajara ta ce tana hararsa. Miƙewa yana ci gaba da magana ciki ciki. Yi gaba suka bi shi a baya. A madaidaicin falon suka yada zango, Tijjani ya hau kwalla matarsa kira, "Murja." Hajara kuwa cikin mamaki ta kalle shi tana, "Wace haka na ji kana kira?" "Matata mana Umma." "Matarka Tijjani, yaushe ka yi auren? Yanzu ina mahaifiyarka Tijjani ka yi aure ba tare da na sani ba?" "Ai fa Umma na yi aure sati 2 kenan, ki saka albarka kawai." Hajara na ƙoƙarin magana Murja ta fito daga ɗakin tana hamma. Ganin Hajara da Safiya ya sa ta katsa hamma. Cikin ɗan murmushi ta ce, "Ashe baki maka yi, sannun ku da zuwa." Ta karaso tsakiyar falon. Hajara kuwa ta taɓa baki tana binta da kallo tun daga sama har ƙasa. Safiya ita ma kallon sama da ƙasa take mata. Ganin yadda take ta tsatsare su da ido tana kada kafa. "Ba baki ba ne, mahaifiyata ce da kanwata suka zo, ban san da zuwan su ba, kwatsam na gansu." "A lale, sannun ku da zuwa Umma, da fatan kun iso lafiya." Murja ta ce tana ɗan risinawa. "Yauwa kawai," Hajara ta ce. Murja ta miƙe ta yi waje don ta kawo musu ruwa. Ko gaban fata ba ta yi ba Hajara ta rufe Tijjani da faɗa. "Ba ce mun kai baka da kuɗi ba, ina ka samu kuɗin da ka yi aure? Ka kuma rasa wacce zaka aura sai wannan mummunan da gani ma bata da tarbiyya. Sai da take tsatsare mu da ido." "A Umma, dan Allah ki haƙuri, bana son tashin hankali. Daga aure na ba za ki zo ki ɗaga min hankali ba, gaskiya ki bari na jima da talaucin da nake ciki." "Tijjani kake gaya wa magana haka gatse gatse daga auren ka Tijjani?" "Umma, bari na tashi na baku guri, a huta lafiya." Daga haka Tijjani miƙe ya fito, Hajara ta bi shi da kallon mamaki. A daidai lokacin da Murja ta dawo falon hannunta ɗauke da ruwa. Ganin Tijjani baya nan ta dungurar da ruwa a gabansa ta koma kan kujera ta zauna tana kada kafa don duk abin da Hajara ta ce tana jin ta. "Mai wannan ya za mu kwaso yunwa da gajiya ke wani kawo mana ruwa?" Safiya ta ce tana hararar Murja. "To ba abinci a gidan, sata zan yi na kawo miki?" Ita ma ta ce tana hararar Safiya. Hajara ko miƙewa ta tana, "Ni da gidan ɗana ai bai ke isa ba.
Ki mana iyaka ba, ko na ga alamar baki da kunya, idan ki kuma bai ga kunya ba. Daga take taken ki na san ke ba mutuniyar arziki ba ce. Wani irin dariya Murja ta kwashe da shi tana, haka ne Umma, gidan ɗanki ne fa, amma kayan ciki nawa ne, ki taɓa iya gidan, kar ki taɓa min kaya. Ehe, tafi umman kike gaya wa magana haka don ubanki? Kul kika zage ni goggo, don har gidan mijina kika zo kika same ni, ke ma ki zuce ki je naki gidan mijin ki yi mulkin ki a can. Idan kuma kina da aure zaki iya komawa naki gidan mijin. Tsabar mamaki Hajara kasa magana tai, tana kallon Murja tare da jinjina ƙarfin hali irin nata. Zage-zage suka hauye da Safiya. Hajara kuwa ta ce wa Safiya ta rabu da ita, ta kira mata Tijjani a waje. Waje ta yi fuhu kamar za ta tashi sama. Bayan 'yan mintuna sai ga su sun dawo tare. Tijjani, ina ka samo yarinya mara tarbiyya haka? Zagi na ta yi fa daga Safiya ta tambaye ta ya za ta ba mu ruwa ba abinci. Haba Umma, yaushe na zage ki? Ce min kuka yi ya zan kawo muku ruwa ba abinci alhalin kun ɗebo yunwa. Shine na ce miki wallahi ba komai a gidan, sai ka kawo zan girka. Amma yaushe ne na zage ki? Haba Umma, ya da girman ki kike ƙarya? Umma, ni fa bana son hayaniya da tashin hankali. Maganar Allah wallahi ba da komai a gidan, rabon mu da abinci dan karin safe. Yanzu ma so nake na yi ciniki na samu kuɗin cefanen dare. Idan za ku ci biredi ko biskit, Safiya ta zo ta karɓar maka ku ci kafin a yi girki. Idan kuma kuna ganin ba za ku iya ba, wajen Nasir dai da baki so ki je nan, nan za ki je ki samu yadda yake so. Kin ga ba zai yiwu na yi sata ba. Ke za ki karɓo muku biredin. Tijjani ya ce wa Safiya yana ficewa daga falon. Safiya kuwa da take ji kamar ta ci babu, ta bayansa ta karɓo biredin yana ta masifa yana gwara masu koma gidan Nasir, shi ba zai iya ba. Hajara kasa ma cin biredin tai, sai Safiya ce take ta tusa biredin kamar ta yi kuka, sai zabga biredin harara take. Suna jin Murjana ta ƙananan waƙoƙi a ɗaki. Makircin Murja ba wa Hajara mamaki, tsananin baƙin ciki da takaicin Tijjani duk ya tsaya mata a rai. Matarsa ko da yau akwai ƙarfin tsabanta a tare da ita, da yau sai dai wani ba ita ba, amma a hakan ma za ta san abin yi. Safiya kuwa tana cin biredin ta fara magana tana, gaskiya Umma, gobe mu tafi gidan yaya Nasir, zaman mu a nan ba zai yiwu ba, don wallahi zuciya na iya sawa na kashe wannan matar da duka. Gashi iyaye Tijjani shi ma sai wani wulaƙanta mu yake yi, abin da yaya Nasir ba zai taba mana kenan ba. Ba ma zan iya jure yunwa ba, gwara mu koma can banza banza za mu ci abin da ranmu yake so, ko ba shi da kuɗi wallahi zai nemo ya kawo mana. Duk wannan masifar Umma wallahi ke kika jawo mana, kika cuce mu. Yanzu rabon da ci nama har na manta. Ba zan je gidan Nasir ba Safiya, amma idan kina son zuwa zaki iya zuwa ke kaɗai. Extra ɗakin da babu katifa sai leda, a nan Hajara suka kwana, inda ta rinka cin alwashin cin uban Murja. Ta tsani mutane biyun nan, Na'ima da Murja. Nasir irin ramar da ya yi saboda tunanin halin da ya fara tsintar kansa a ciki, tunda wannan ibtila'in ya faɗo masa, shagon sama ya fara ramewa kamar ana yashe kayan ciki. Ya rasa ma ina kuɗin shagon yake zuwa balle a zo kan riba. Tsabar ma sanya ɗan tattala kuɗin nasa, kasa sakin kuɗi yayi ya gyara gidan da suka koma. Ɗakuna huɗu ne a gidan, manya sai faluka biyu ba wanda ya yi wa fenti, ɗakuna biyu kawai ya gyara, sai kicin da ban ɗaki biyu. Da ƙyar ya sake wasu Zahira makaranta don sauƙin kuɗi. A haka rayuwa ta rinka tafiyar masa. Nasir duk kuɗin da ya juya baya masa albarka. Yaran shagon sa kuwa suna ganin ba wani samu suke ba suka bari. Halin da Nasir ya tsinci kansa a cikin na iya sawa mai raunin imani zuciyarsa ta buga. Nasir da ya saba kama kuɗi, sai gashi kuɗin suna neman yi masa wahala. Tunda ya shiga halin nan bai taɓa hawaye ba, sai da ya yi waye gari ya ga duka yaran shagonsa da yake taimakawa duk sun gudu, tun shagon sana da kyawun gani. Har ya zo ya zama na babu kayan ma sai ɗaiɗaiku. Haka ya ƙara sayar da filayensa da gidajensa suka ƙone na Sharaɗa da gadon kayan har da na gefen gidansa na gadon kayan, ya ƙara zuba kaya a shagon nasa. Sai dai mai ɗan ƙananan hidindimun da yake yi na gida kawai sai ya ga kuɗin ya ƙare. Bai cire ma kuɗin kaya ba ballantana ya samu riba. Sosai yake ɓoye wa Na'ima halin da yake ciki, don ya san abu kaɗan ke iya ɗaga mata hankali. Nasir duk yanda ya so kar kuɗi ya subace masa ya ɗan samu abin da yake juya ba, sai gashi an waye gari kayan shagonsa sun yi kwarar, babu komai, sai rufe shagon ya yawo buga-buga. Nan ma yana ɗan samu, nan da nan kuɗin zai ƙare. Allah kawai yake kai wa kukansa. A cikin irin wannan lokacin aka koro su Zahira gida saboda school fees, kayan abinci suka kare, sai ɗan abin da ba za a rasa ba. A haka ma Na'ima tana iya kokarinta dan ta ga asirin su ya rufu. Tsanani yayi tsananin da Nasir wani zubin idan ya fita yanda ya fita haka yake dawowa gidan ba ko sisi. Hakan ne yasa bai shawarci Na'ima ba, ya tafi Madobi wajen yayyansa don su dan taimaka masa. A cikin su mutane uku ne suka iya haɗa masa kuɗi. Sirrin ko daga mai cewa babu sai mai cewa shi ma hidima ta masa yawa. Don dukansu sun San wace ce mahaifiyarsa, sun kuma san abubuwan da ta aikata. Haka ne yasa suke tsoron jawo shi jikinsu, wasu kuma suna kyamatarsa. Da mahaifiyarsa mai ce ko 'yar ƙungiya, kamar ma shine Hajaru, saboda yadda suke masa. A haka ya dawo zuciya ba daɗi. Dan kuɗin ma da ya samu yake tunanin yin jari, sai a abinci da za su saka a bakin su ya tafi. Na'ima, ba mu taɓa shiga matsi da tsananin rayuwa ba irin wannan lokacin. Na yi kukan filin, na yi na ɓoyen tausayin Nasir da na kama shi. Yana kuka da daddare, amma ba na son na nuna masa na gani, saboda na san ɓoye min halin da yake ciki yake yi. Ya Allah, ka yi mana sutura. Har ya kai abincin da za mu saka a bakin mu na neman gagarar mu. Wani zubin ma sai na ɗanyi yan dabaru muke samun na ci. Idan Nasir ya fita bai samo komai ba, baya iya shigowa gidan. Haka zai zauna a waje, sai dai idan yara na sun ɗan fita waje sun gan shi za su rugo su gaya min, a nan zan gane bai samu komai ba. Ni kuma zan zara hijabi na na fita na tsugunna a gabansa na bashi baki akan kar ya damu, Allah na sanar da mu. Baya iya dagowa ya kalle ni, balle ƴaƴana da suke kallon sa, saboda yunwar da suke ji, gani suke idan suka gan shi ya kawo musu abin da za su ci ne. A haka zan riƙe hannun Zahira na zagaya unguwar neman taimako. Ina kuka, inda suka samu a baya sukan tausaya mana su dan taimaka mana. Idan kuma ban samu ba, haka zan je tsohuwar unguwar mu da ke da ɗan nisa a ƙafa. Na je gidan maman Manar da ba zan taɓa manta ta ba a rayuwata, saboda taimakon da ta min, da yake ta san halin da muke ciki. Nan da za ta haɗa min kayan abinci, mijinta shi ma ya ba mu wani abu. Yanda na fita na bar Nasir, a haka zan dawo na tarar da shi. Sai ya gama da leda yake samun kwanciyar hankali. Ni kuwa nan da nan zan sarrafa abin da na samu na bawa yara, na zuba wa Nasir, na je har waje na yi ta roƙonsa kafin ya yarda ya shigo ciki. Abinci kuwa sai na yi da gaske yake ci. Don ce min yake kunyar mu yake ji, mu yi haƙuri, ya kasa. Kalmar nan da na saka ni zubar hawaye. Yara na kuma saboda yarinta da ba san halin da muke ciki ba, haka za su zo su yi ta suna so su koma makaranta, ba su da wancan, ba su da wannan, ko ma ba na ba su abincin su ce min ba su koshi ba. A haka muke rinka rayuwa cikin kunci. Nasir ko ya bi ya saka damuwa a ransa. Abubuwa sai kara matse mana suke yi. Duk inda Nasir ya je neman aiki ko kuɗi baya samu. Idan ku yi aikin ƙarfi, dan abin da yake samuwa bai taka kara ya karya ba, yana kawowa za mu siyi abinci mu ci. Na sha farka da daddare na ga baya ɗakin. Idan na fita haka zan tattashi a ƙofar gida yana kuka. A haka za mu ci kukan mu mu biyu, na masa nasiha ya bani haƙuri, sai mu koma cikin gida. Idan bacci bai zo mana ba, sai mu raya daren muna kai wa Allah kukan mu. Haka muka samu shekara 2 cikin matsin rayuwa. Zuwa yanzu ma waɗanda nake zuwa neman taimako a wajensu sun gaji da ni. Maman Manir kuwa saboda kar ta gaji da ni yasa an daina zuwa wajenta. Sai dai na ɗan shiga gidan masu hali na musu wanke-wanke ko wanki ko shara, su bani na abinci na zo na bawa yara na. A haka wata rana an je gidan wata baiwar Allah da ita ma ba zan manta ta ba a rayuwata. Na nemi ta bani wanki na mata, ta biya ni samu na abinci. Ta ɗebo min wankin na fara, ina cikin yi ta leƙo wai na shiga wancan ɗakin akwai kayan yaranta. Na ɗebo na wanke, ina shiga ɗakin na ta fara mai ihun ɓarauniya. Kafin ka ce mai mata sun cika gidan an zagaye ni. Mai dungure min kai na yi, mai rankwashi na na yi. A haka suka rako ni har ƙofar gidana suna min ihun ɓarauniya. Na yi kukan, na yi rantsuwa, amma sun ƙi yarda da ni. Ban san mai na yi matar ta nemi ta wulaƙanta ni ta tozarta ni ba. Nasir da ke gida da yara da ciwon baya hana shi fita saboda ɗaukar kaya masu nauyin, ya fito jikinsa na rawa. Duk dauriyarsa haka ya hau hawaye suka gama ci mana mutunci suka tafi. Nasir ko ya riƙo hannuna ya kai ni har ɗaki. Ya tsuguna ya hau bani haƙuri. Ban iya magana ba saboda halin da nake ciki. A haka na ga ya saka doguwar riga ya fita. Bai dawo gidan ba sai wajen 10 yara na sun saka ni a gaba suna ta kukan yunwa. Zahira ce kawai take gane halin da muke ciki. Niki niki na ga ya shigo da kayan abinci. Cikin murna na miƙe ina tambayar sa ina ya samu, ya ce kar na damu na ɗora wa yaran abinci. Nan da na dafa musu abincin suka hauce kamar ba su taɓa cin abinci ba. Ni kuwa tambayar Nasir kawai nake ina ya samu kayan abincin. Sai ana yake ce min a Lukman ne ya taimaka masa, yaron shagonsa ya haɗa masa da 2,000 lokacin da kuɗi ne mai ɗan yawa sosai. Na haushi wa Lukman albarka. Nasir ko ya riƙo hannuna yana bani haƙuri. Halin da ya jefa mu na gazawar da ya yi, ni ko na rufe masa baki ina ya bari, jarabta ce ta Allah. A ranar sai da muka sha kai 12 muna hira cikin siga. Nasir na bani amanar 'ya'yansa da san ban kawo komai ba. A kuma ranar muka samu natsuwa da juna wanda rabon mu da samun natsuwa har mun manta saboda matsin da muke ciki. A haka bacci ya awon gaba da ni. Nasir ya tashi ya tsarkake jikinsa, ya ɗauko wani leda ya zuba kayansa kala biyu, ya ijiye wa Na'ima wasiƙa a ƙarƙashin fulansa. Ya duka ya sumbaci goshinta yana kuka, ya bi 'ya'yansa ma ya sumbace su ɗaya bayan ɗaya kafin ya kare masa kallo yana hawaye. Cikin sanda ya bar gidan.
Nasir bai yi minti 5 da fita ba na kai hannuna wajen da yake kwance a gefe na. Na shafa na ji ban ji shi ba, miƙewa ne zaune da sauri. Haka kawai na ji faɗuwar gaba, duk da na saba farkawa ban gan shi ba, amma duk da haka sai nake jin wani irin tsoro. Durowa ne daga kan gadon na fara kiran sunansa. Ni hanyar ƙofa bayan na leƙa ban ɗakin ban gan shi ba. Haka kawai na tsinci jikina da rawar tashin hankalin da ban damu da tsakar dare ba ne ba, na ware murya na fara kwalla masa kira. Na buɗe ƙofa da sauri na fita waje, duk tsoro na haka na ci gaba da kwalla wa Nasir kira. Na ƙara koma ɗakin wai na duba ko dai yana ɗakin ne ce ban gansa ba. Ina Nasir ya ji da tsohon daren nan. Tana amanar 'ya'yansa da ya rinka bani ɗazu kamar yana ban hannunka mai sanda. Yasa na ƙara jin faɗuwar gaba da tsoro na hau kwalla masa kira. Ina ƙara shiga ban ɗakin. Tsabar gushewar hankali har ƙarƙashin gado na leƙa ban gan shi ba. Rawar da jikina ya ɗauka yasa na samu waje na zauna a gefen gadon. Ina ƙara kallon agogo, ƙarfe 3:20. Ba wai na saba farka na duba Nasir na ga baya nan ba. Amma baya wuce ƙofar gida, ina Nasir ya je da daddaren nan? Na riƙe zuciyata da ke bugawa, tunani iri-iri na zuwar min a zuciya. Ƙara miƙewa na idan na yi waje, a wajen miƙewa hannuna ya kai kan filansa. Hannuna ya taɓa farar takardar da ya saka min wani irin faɗuwar gaba tare da rawar jiki. Cikin karkarwa kamar wacce ta yi arba da mungun abin tsoro na ɗauki wasiƙar. Tunanin lokacin da na taɓa ijiye wa Nasir wasiƙa na faɗo min. Warware wasiƙar ne numfashi na na sama-sama. Ina jin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum matata, uwar ‘ya'yana Na'ima. A lokacin da zaki ga wasiƙar nan kila na daɗe da nisa Na'ima. Allah ya miki albarka. Ina rubuta wasiƙar nan ne cikin raunin zuciya da hawaye da rashin mafita Na'ima, dauriya nake yi a gabanki, amma ni kaɗai na san ciwon da nake ji a zuciyata game da rayuwar da muka tsinci kanmu a ciki. Ba a san raina kike fita neman abin da za mu ci ba. Har ya kai Na'ima yau a garin nema an kala miki sharrin sata. Ba zan iya jurewa ina ganin kina shan wahala ba. Na kasa ba kulawar da ya dace, na kasa sauke muku haƙƙin da ke kaina. Na'ima, na gaji daga nan ku haka a wahalce. Haka ne yasa na yanke tafiya zuwa wani garin na nemi kuɗi ko Allah zai saka na samu kuɗi. Don Allah ya saka ni a cikin addu'arki. Ga amanar yara na, ki yi haƙuri da tafiyar da na yi. Na san za ki ji ba daɗi, amma gani nake kamar hakan shine mafi alkhairi a gare mu. Tunda ba ni da amfani idan na kasa ciyar da ku na shayar da ku. Don Allah ki kular min da yara na. Ki yi haƙuri, na bar ku a hannun Allah, insha Allah zai kular min da ku. Ban iya ƙarasa karantawa ba na fita a guje ina ihun kiran Nasir. Daga ni sai rigar barci, kafa ba takalmi. Duk da karnukar da ke ta haushi haka na fita a guje na layin da zai fita da ni titi kamar mahaukaciya ina Nasir ka dawo, kar ka min haka. Kar ka tafi ka bar ni, wallahi na san Allah ne ya jarabbe mu. Ba sakawa ba kasawa kai ba. Ya zaka gudu ka bar ni da yara biyar Nasir? Kar ka manta fa kai kaɗai gare ni. Kuka nake sosai ina gudu ina dube dube ko zan gan shi. A haka na je har titi ban ga kowa ba. Akan titi ne durƙushe ina ihun kuka ina surutai. Ban ankara ba sai kiran sallah na ji. Gwiwa a sake kamar wacce aka yi wa mungun duka an tashi na koma gida. Ji nake ina ma mafarki nake. Ta ya Nasir zai gudu ya bar ni muna cikin wannan halin? Ta ya Nasir zai gudu ya bar ni da yara? Ina ilimin Nasir da ya kasa tawakkali ya jure jarabtar da Allah ya mana. Da na yi wankan tsarki ina kuka, sallah ma ba a natsa na yi ta ba. Ina idarwa wani irin mungun zazzaɓi ya rufe ni. Takardar da ya rubuta min na rukunkume a hannuna. Ina kallo su Zahira suka shigo ɗakina da sallama, don su ma sun saba da asuba suke sallah. Suna idarwa ɗaki suke zuwa su gaishe ni. A haka za mu zauna gaba ɗaya don karatun da suka iya mu hauyi gaba ɗaya. A haka na sauke dawowa daga masallaci ya same mu, shi ma sai su gaishe shi. Zahira na da shekara 14 a lokacin, tana da wayo da hankali. A waje ta karaso wajen da nake kwance ta rugo hannayena tana umma baki da lafiya ne? Dukansu zagaye ni suka yi, ni ko ganin sai yasa na ƙara fashewa da sabon kuka. Zahira ita ma kukan ta fara yi don haka take. Ko yaya ta ganni cikin damuwa ita ma nan da nan take shiga cikin damuwa. Da ƙyar na tsagaita kukan da nake na ce ta dafa musu abinci su ci. Dan ba laifi ta dan iya. A ranar dauriya kawai na rinka yi saboda yarana da na ga sun fara shiga cikin damuwa. Tafiyar Nasir sosai ya karya ne ya saka ni cikin tsananin damuwa. Ba na rabo da hawaye, a haka muka ci wata ɗaya kullum haka nake zuba ido na ga ko Nasir zai dawo, har ta kai ma na rufe ƙofar gidan. Ban fara shiga tashin hankali ba sai da kayan abincin mu ya ƙare. A nan na fara tunanin hanyar da zan nemo wa yara na abinci. Sai nake jin kamar nauyi ya karar min, kamar ba zan iya kula da yaran ni kaɗai ba. A haka na fita shiga wannan gidan shiga wancan, a haka na tattara abin da na samu na dawo gida da dan mana abin da yarana za su ci. Haka nake hana ciki na saboda yarana su goshi. Idan ka ganni zaka ɗauka na shekara ina jinya saboda ramar da na yi. Duk dare sai na yi kuka, idan na gaji sai na ɗaura alwala na kai wa Allah kuka na. Rabin addu'a ta akan Nasir ne, Allah ya kare min shi ya dawo min da shi lafiya.
Rayuwa babu Nasir sosai ya kara min zafi kan zafi. Dan ya kai yanzu idan na fita wani zubin bana samu mana abin da za mu ci. A haka zan zauna da yara na mu ci kukan mu tare na ba su ruwa. A ranar daga kan Nadiya zuwa Rahima ba su iya rintsa ba saboda yunwa. Na kuma rasa ya zan idan duk inda na je ban samu komai ba. Gabanin asuba bacci ya yawon gaba da su. Ina idar da sallah na saka hijabi na na fita. Ban san me yasa bana son na yi bara ba. Gidan maman Manar na tsinci kaina da na fa ba ma su tashi ba lokacin da na je. Kwankwasar da na yi yasa suka buɗe. Mijin maman Manar ne ya buɗe ƙofar, yana gani na yi saurin cewa na shigo da fatan lafiya. Ban iya ce masa komai ba, ina ganin maman Manar na zube a ƙasa na hau kuka. Ita kuwa ta saki salati tana tambaya ta mai ya faru. Da ƙyar na tsagaita kukan da nake na bata labarin tafiyar da Nasiru ya bar ni da yara. Ba irin wahalar da nake sha, har jiya ma ba mu samu mun ci komai ba. Ta mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba inda za mu tashi babi na 19.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592